Na rantse da girman Allah da ya halicce ni, wanne ya halicci sammai da ƙasai gaba ɗaya. Duk Kwankwasiya kaf, na rantse da Allah babu matsalar 10,000 da za ta shafi wannan bawan Allah. Ni kuma idan ya gaya min wannan matsala ta shafa ta naira 10,000, ije gurinsa i wanke ma ita, na samun naira miliyan 1.
Gwamnati fa ake magana fa.
Mai girma Sanata Muhammadu Rufa'i Sani Hanga sanata ne da ike takawa kafa da kafa ya je dubiyan mara lafiya, ya je ɗaurin aure. Sanata ne da baya ɓuya a Abuja ya turo yaransa Kano ya ce su je su yi empowerment. Zuwa yake ya taka kafa da kafa.
Na rantse da Allah motocin da ya bayar dukkaninsu a titi suka mace. Motoci ne wanda an gama sun gama lalacewa, wasu a ƙofar ruwa aka gama so su, injin su matacce aka ba mutane ga tokarawa.
Kuma fa an ce a shekarun baya irinsa kuka bawa sun sha girgirbau.
Wannan sanatan da ake magana ya raba motoci, tokara ruwa zai cinye su. Tokarawa tsallaken diga sun roƙe sai taimaka ya ka ƙasa yaƙi.
To wannan yadin naka irin ka san Sanata Barau baya maimaita kaya.
Yawwa, alhamdulillah.
Wannan irin kayan da ya tara ne kindim. Ya ga sai bidiyo kake kana kare shi Saboda haka duk kayan Sanata Barau ne dan kuda baya dinki.
Na gode wa Allah. Yawa! Ina na Kwankwasa kana sa?
Yawwa.
Ina na Kwankwasa gida gida.
Ya isa idan wannan layin zamu bi na roƙe-roƙen kaya. Mai girma Mustapha Rabi'u Kwankwaso, ni ma na san baka maimaita kaya.
Yawwa, ka taimaka masa.
Duk wata malin malin ɗinka ka dinga bani tun da Sanata Barau shi ma bashi yake. Ai ba wani abu ba ne ba.
Kaga, sai mu tafi kuma Kano ta Arewa.
Amma ba ɗinka ba yake ba. Amma ni kayan jikina na wani.
Tsaya ka ji.
To, masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Ga Wuri Ga Waina na wannan makon. Kamar kowane mako muna tare da Jamilu Dan Kuda Kabo SLA na Sanata Barau da kuma SA mai jiran gado Injiniya Hussein Kabuga.
Gama gwamnatin kuma?
A'a, ai mai jiran gado aka ce.
Au.
Kai kuma rabo da in rabo ya rantse ko a ƙarshe na za a iya bayarwa.
Gaskiya ne.
To ka gani.
Ajali ya kira.
Ajali kuma me ka Kai oke, ajalin kujerar taka ya kusa.
A'a, na ce in ajali ya kira mu ci gaba da. A'a, mu ai gwamnati.
Wai kai ma unguwar bata mulmula mutum baki ba, kai shirin shi kawai.
To bari mu fara da Injiniya Hussein Umar Kabuga. Yau na ganka dai alamun akwai maganganu a cikin bakin.
A cikin farin ciki nake sosai. A madadin al'ummar Kano ta Tsakiya gaba ɗaya, muna gode wa mai girma zababben sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Muhammadu Rufa'i Sani Hanga.
Kano Central.
Mai girma sanata, ka fitar da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kunya, kuma ka fitar da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf kunya, ka fitar da dukkanin wani ɗan Kwankwasiya kunya a faɗin jihar Kano. Mai girma sanata, shekaran jiya empowerment ɗin da kai na mulamulan motoci da babura da kekuna da littattafai da abubuwa ne da mata da za a fito a taimaka musu, abinda sanatan Kano ta Arewa ya kasa fitowa i gudanar kenan.
Mataccen motoci?
Saboda mai girma Sanata Muhammadu Rufa'i Sani Hanga sanata ne da ike takawa kafa da kafa ya je dubiyan mara lafiya, ya je ɗaurin aure, ya je gaishe gaishe. Sanata ne guda da ike takawa ya shiga cikin talakawansa. Sanata ne da baya ɓuya a Abuja ya turo yaransa Kano ya ce su je su yi empowerment. Zuwa yake ya taka kafa da kafa ya fito ya shiga rana domin ya ɗanɗana irin wahalar da talakawansa suke ɗanɗana. Saboda haka mai girma sanata, kamar yadda muke faɗa, 2027 kai ne ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya da al'umma suka fito suka yarda da shi.
Wai Amma injiniya, ana magana cewa al'umma suna fama da yanda ake so a tsira da rayuwa, kana zancen cewa an raba motoci, motoci al'umma Kano Central suke buƙata.
Haka zalika. Idan kana neman al'ummar da suke fama da rayuwa, idan kana neman al'ummar da suka fito suke kuka da rashin ingantaccen wakilci, Alhaji, tafi garin waɗannan, ka tafi Kano ta Arewa, nan ne ba su san roman dimokuraɗiyyar wakilin da ya fito yake mulkarsu ba.
Ka samu ka zauna da Allah, ɗan daga dawo da Allah.
Ina kira da mai girma ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Hafizu Sharif Gambo Gurjiya.
Me naka?
Ina kira da mai girma ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa,
Banza, da Allah, ɗan matso, matso, ka matso, ɗan matso. Ɗan matso, matso,
Wai, ƙyale shi ya bayanin sa mana.
Honorable Injiniya MB Aliyu.
To sai
Ina kira da mai girma ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kiru, Honorable Usman Tasiu Abubakar Rabula.
Kai gizo.
Dan girman Allah ku fito ku kira ɗan majalisar mu na jiha Abdulmajid Isa mai riga fata, ku fito ku sanya shi a tsakiya, ku fito ku yi masa faɗa.
Baya bai ko kwabo.
Allah Ubangiji ka ji kan mai girma Sarki Aliyu da Allah ya ba shi dama kuma ya fito ya yi amfani da wannan damar ya taimaki al'ummarsa.
Amin, amin. da Allah, da Allah. Da Allah.
Saboda haka na rantse da girman Allah, 2027 ba dala malam gafara, sai mun rama wa iyayenmu da yayyenmu ranar da suka fito suka sha rana suka zaɓe ka a gefe guda baka fito ka taimake su ba.
Dawo da
Shi mai rigar fatar kake magana
Kwarai ma kuwa, ba a taɓa ɗan majalisa kowa ba irinsa ba. Lokaci ne yayi, Alhaji, alkiyama yan siyasa ta tsaya. Wallahi na wuta a siyasa sai ya tafi.
Na aljanna sai ya tafi. Lokaci ne yadda za mu rama abin da aka fito aka yi mana.
To ba a bari mu koma da shi, ka ji maganar da ya cewa ga sanatansa gwaninsa ya ce ya yi abin da yankin ku an gaza yi.
Na rantse da girman Allah da ya halicce ni, wanne ya halicci sammai da ƙasai gaba ɗaya. Duk Kwankwasiya kaf, na rantse da Allah babu matsalar 10,000 da za ta shafi wannan bawan Allah. Ni kuma idan ya gaya min wannan matsala ta shafa ta naira 10,000, ije gurinsa i wanke ma ita, na samun naira miliyan 1. Duk Tsaya dan Allah, dan Allah.
Gwamnati fa ake magana fa. Alhaji, gwamnati ake magana.
Wace ce? Ni na ce maka na rantse da Allah ba matsalar dubu
Kai ai kai wace shaida ka riƙa kake faɗa haka?
Wannan ne shaida ta.
Kai injiniya, ka ji batun da yake. Kai ya
Ya zama shaida ka.
Shaida saboda na san ba ka da wani ba shi da wani mai mutunci.
wai duk faɗin gwamnatin jihar Kano rankata kaf ba wani wanda zaka je da buƙatar 10,000 ya iya share ma.
Ba shi da wani mai daraja. Ba shi-
Idan mafaɗin magana to majiyinta.
Wallahi babu.
A'a, to ai baka ba da amsa ba, akwai ko babu?
Na gaya maka in mafaɗin magana Majiyinta ba.
Akwai. A tsayi akwai.
Ko babu ma Allah zai kawo.
Yana so ya nuna cewa Au,
Ko babu Allah zai kawo.
Ta tabbata kenan injiniya ba Ta tabbata kenan dai ba za a iya kwasar kafa
Ko dai babu dai Allah zai kawo.
Tsaya ka ji.
wata buƙata ta taso a je wajen jami'an ku a nema ba.
Kana kuma sai mu dawo tsaya ka ji. Kana sai mu dawo kan wallahi duk yan duk mutanen jihar Kano kaf, in ka kalli dan Kwankwasiya za a gane yunwa jikinsa kabe kabe ko a titi. Kuma Babban Ai da suka nuna kansu na cewa wannan jar hular ta tsakiyar kansu su ne za ga ni fa har na kagara wannan bawan Allah i dawo mu haɗe, i tafi da ni i murmure.
Ta yaya? Ga mutane, al'umma, kowa da kowa, ta yaya za ka gane? Wani
Domin ni abin gashi saboda abin da ya sa ina
Ki ba
A ida da ku ida ya haɗe da ku ina.
su dawo su mu jam'iyyar APC su shigo in ringa tafiya da shi ya murmure, domin abin da yasa ba zan tafi da ba saboda zai shafa min masifar talauci da masifa irin ta siyasa tasu, domin in kana tafiya da hasada ko Kwankwasiya tana fito, amma aka mamaye za su ci albarkacin wani.
Amma dan guda, kai ma ana magana ga ka dan yi dumurmur da kai da albarkacin gwamnati da kuke fama kuke cikin ta, su ma ana ganin cewa ba ga injiniya yanda yayi wuya ya kubulbul ba.
Na ce dubu goma ina da matsalar ta yau ɗin nan ɗansa ina asibiti ko matarsa tana asibiti.
Gashi to amma kuma kana kallo kana kallon rigar jikinsa ma yan Morocco yasa kaga ai dan gidimurmur ike ya gwamnati ta ci ta tare
Yarwa.
Ka je kwari ka tambaya sunan wannan mai sukarin, ka je ka tambaya me sunan wannan yadda mai sukari. Abin da ni nake faɗa
Wallahi ya fi yadin jikinka tsada.
A, ya fi
ni Jamilu dan Kuda Kabo.
Wallahi ya fi yadin jikinsa tsada.
Na yarda tun da ya faɗa ba ya rantse ba.
Wallahi.
Tsaya ka ji.
Eh, a.
Ni Jamilu dan Kuda
In kuma ya takura zan fasa kwai.
A, fasa kwai.
Faɗa faɗa In baka fasa ba in baka fasa ba Allah ne ma.
In ya takura- To wannan yadin naka irin ka san Sanata Barau baya maimaita kaya.
Yawwa, alhamdulillah.
Wannan irin kayan da ya tara ne kindim ya ga sai bidiyo kake kana kare shi ba.
Na gode wa Allah. Yawwa.
Saboda haka duk kayan Sanata Barau ne dan kuda baya ɗinki.
Ina na Kwankwasa kana sa? Ina na Kwankwasa ina Gida
Yawwa. Ya isa. Idan wannan layin zamu bi na roƙe-roƙen kaya. Mai girma Mustapha Rabi'u Kwankwaso, ni ma na san baka maimaita kaya.
Yawwa, ka taimaka masa.
Duk wata malin malin ɗinka ka dinga bani, tun da Sanata Barau shi ma bashi yake. Ai ba wani abu ba ne ba.
Kaga, sai mu tafi kuma Kano ta Arewa.
Amma ba ɗinka ba yake ba. Amma ni kayan jikina na wani.
Tsaya ka jin gaya maka.
Amma
Okay, kai da kuɗin ka siya shi kuma
Tsaya.
Tun da ka san ɗan kuda ina zuwa.
Tsaya ka ji. Ai, ya gama nashi, ya gama nashi.
Tun da ka san ɗan kuda ka san shi da ɗinka malin malin.
A SLA ne fa.
Kayan Sanata Barau ne.
A ka san SLA wai yanzu tun da
Akwai wani lokaci da Sanata Barau ya wani taro, wannan rigar ya saka.
Allah ɗaya. Eh, to mun yarda.
Baya maimaita kaya, ɗan kuda yake ba.
Ya gama nashi ba. Ya gama nashi.
Kuma yayi daidai da yake ba shi.
Ni Jamilu dan Kuda ka ba zan ɗauko koma Kano ta Arewa.
Amma injiniya ba ka ji magana da yake.
Tun da aka Ai tsaya ka ji, ba zan saurare ba saboda abin da yasa na gaya maka Kwankwasa bai kai Sanata Barau aiki a na arewacin Najeriya ba. Har ya sanata, har ya gwamna, abin da sanata ya kawo guda ɗaya fa aikin Kwankwasa da ya gwamna gaba ɗaya shekara 8. Ya fi na minista, ya fi na sanata.
Anya anya dan kuda ka a ce ka muɗiɗɗike idan ka baka ganin gaskiya.
Kwankwasa ya taɓa kawo ministry guda ko kuma ya taɓa kawo wani guri guda, North West Development Nawa me ito jirgi ne ya bata ma lokacin aka nemi aka rasa a bisa zargi.
Har minista guda fa ifa.
Tsaya ka ji, mu abin da muke so su sani, yau sanata a Kano ta Arewa ya zama shakundun duk wani mara kunya da ƙaramin mara kunya a siyasa. Wannan yan siyasar duk duniya Tsaya da Allah.
Kana jin magana da ya faɗa bai ce sanatan Kano ta tsakiya ma ya fi sanatan ku abin da iya yan wata shekarun.
Na rantse da Allah motocin da ya bayar dukkaninsu a titi suka mace. Motoci ne wanda an gama sun gama lalacewa, wasu a ƙofar ruwa aka gama sosu, injin su matacce aka ba mutane ga tokarawa na suna cikin masifa.
Kuma fa an ce a shekarun baya irinsa kuka bawa sun sha girgirbau.
Kai, wannan Wannan sanatan da ake magana ya raba motoci, tokara ruwa zai cinye su. Tokarawa tsallaken diga sun roƙe sai taimaka ya ka ƙasa yaƙi. Wannan sanatan da sanatan je kana yi kaɗin sanatan da ibu duk ibu ika duk tokara bai abu a kirki ba. Ya zo musu alƙawarin fidaro a tokarawa layin mai gari yaƙi, akwai ruwa ina nema cinye mutane duk damuna sai mutane sun kwashe kayan su daga gidajensu. Mutumin nan ya zo yana Taraba motoci, ka je ka zuba mutane ƙasa hanga, ka zuba mutane ƙasa a yankin mutane.
To amma kwanaki da ya kawo tallafi a makabartu ba cewa akwai ba haka ba.
Ruwa zai cinye, su suka zaɓe ka, su ne suka baka ƙuri'a, amma ka ƙi taimakon su.
Kaga, ina So na gaya wa duniya ta sani, Sanata Barau shine mutumin da ya tara tsofaffin motoci ya fito yake raba musu.
Kuma tsaya ka jin gaya Haba. Ko ga motoci.
Na rantse da Allah, motar da Sanata Barau ya bawa ɗan kuda Kabo, ni aka kira sai da na ƙara mata bakin mai. Motar babu batir a kai. Na rantse da Allah da muka to da turi muka ƙarasa.
Haba.
Me yasa ya je ya siyar da motar ya je ya canza wata?
Haba.
In dai da gaske ingantacciyar mota.
Wai ba ita bace ba? Wai ba ita bace ba?
Ba ita bace, ba ita bace, takara akai. Wallahi mataccin motoci ne. Ni na ƙara mata ƙarfin mai sai da na to da haya batir da turi muka ƙarasa. Wa ka roƙa min babur? Wa ka roƙa? Wa ka roƙa?
Amma ai gwamnatin ce ta bayar.
Na rantse da Allah, kayan da Sanata Muhammadu Rufa'i Sani Hanga bayar a Kano ta Tsakiya, har Barau ya koma ga Allah ba zai iya irin wannan abin da ya fito ba.
Jihar Kano. Ni ne na roƙa.
Saboda haka an sallame ku.
Allah yake da ka sai da Allah yake.
Sanata Barau kai kaɗai ya riƙe a Kano ta Arewa.
Sanata ya girma Abba gida
Idan ka cire ɗan kuda ka bai ina zuwa mana, ina zuwa mana.
A duk jami'an sa manyan jami'ai da yake da su.
Duk wanda ka gani da sabon ɗinki a Kano ta Arewa da sana'ar sa ya fito ɗinka, ɗan kuda kaɗai Barau ya iya rikewa a Kano ta Arewa.
Kai. Na rantse da Allah, Sanata Barau, ina so in gaya maka, shine firgita yan Kwankwasiya za su APC.
A ina?
Dai a yanzu.
Ƙarya kake.
Shine suka firgita.
Ƙarya kake wallahi.
A'a, Ana zargin ɗan kuda.
Wallahi ƙarya kake. Wai waye Barau?
Dan kuda, ana zargin cewa fa
Barau ɗin da Sanata Barau ɗin da har yanzu al'ummar jihar Kano.
Kaskantacce ne a Halalle ne a Kwankwasiya.
Dan kuda, ana zargin cewa fa hantar cikin dan jagoran naka a ɗure take na gudun kacewa gwamnatin su dawo,
Waye? Ni na ga su
Yanzu suke ji.
saboda in suka dawo Saboda in suka dawo su ne jagorori, su za su zama shugabanni.
Har yanzu maganar haraji tana da haushin da yake ji.
Magana haraji ai ko da
Maganar haraji har yanzu haushin mai gidanka talakawa suke ji.
Abba gida gida shi ya fara amincewa da haraji.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi.
Ku je ku ga Gwamnoni su suka yadda.
Ƙarya kake.
Sanata Barau ya fi Kwankwasa, Sanata Barau ya fi Hanga, Sanata Barau ya fi Abba gida gida, Sanata Barau shine wakilin Bola Tinubu a arewacin Najeriya.
Tsaya. To dan kuda, ya zaka yi da wannan magana na cewa ana magana cewa hantarsa ta kada saboda baya so gwamnan Kano i dawo jam'iyyar APC, saboda in ya dawo shine jagora kuma shine
Wa? Zuwa suka suka ringa haɗa Sanata Barau da Allah da Annabi i taimaka yi musu iso wajen Bola Tinubu.
Ba ka jin kunyar ƙarya, ba ka kunyar ƙarya.
Su sun sani waɗannan mutanen shi wannan wahalallen ɗan
Kai ba ka
Eh, amma ya batun baya ƙaunar dawowar.
Yake sa'an kowa ne shi. Babur ɗin nan da aka baka, mutanen nan ba su iya taimakon ka da komai ba.
To Girar ɗin Kano kake so a ƙara a kaina?
A, mai wannan
Kamar yadda bisa zargi aka ƙarar da girar ɗin Kano ta Arewa a kanka.
Kan wa?
Iya talakawan da ake taimaka ƙarƙashin mai girma gwamna.
Wa ake taimaka?
Alhamdulillah.
Yau kafin mu fara program ne da kaza gwamnatin Kano. Kace sun ki taimakon ka, kace sun baka a wahala.
Shi da bakinsa kaji ya faɗa haka.
Kace an baka babur.
Allah ya tsine mai ƙarya.
Na rantse da Allah su suka hana sai da babur ɗin nan, in kuma ka isa ni sai da babur ɗin.
Ai an taimake ni da aka hana ni. An taimake ni.
Kaga, na rantse da Allah yau na goda da waɗannan mutane.
Kai ma fa bisa zargi an ce Sanata Barau.
Zagin ku yake kun hana sai da babur.
Kai ma an ce bisa zargi dan injiniya, wai bisa zargi an ce sanata ne ce in ya sai da mota ba za a ƙara bashi ba.
Ni kuma da ɗan kuda Kabo, da arzikina, da mutuncina, Wa, wa, Me?
Asha. Alƙawari suka yi, wannan ɗin ma haya zai yi da ita, shi yasa ya bashi.
Na yadda haya Kwankwasa i baka ko Abba gida gida ka.
Yawwa, wannan Lokaci ne zai ba Allah.
Wallahi tallahi amma a samu a Kwankwasiya a samu wanda zai baka 10,000 in matsalar mataka ko ɗan ka bai da lafiya babu.
Masu kallo da to duka duka haka za mu kawo ƙarshen wannan lokaci, wannan shiri, sai kuma sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu.
Da Kwankwasiya.